Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Mijin Buzuwa. Ta dawo ɗauke da fidarta ta miƙo min. A nan na ɗan bata jaja kaɗan, sai kuma ta ci gaba da kuka. Na ce, "Yau Halima, lafiya kike kuwa?" Na fara ɗan taɓa mata jiki zuwa kai, na ji kan yayi zafi sosai. Na ɗago na ce mata, "Ina ganin yarinyar nan ba ta da lafiya ne yau, ina maganin ta yake a bata?" Ta ce sai ta tambayi Yanyala. Ta fita da yarinyar, kasa cin abinci na yi, na wanke hannuna, na same su a falon suna tambayar wanda za su bata daga ciki. Karɓa ne na karanta na miƙa musu paracetamol. Sun bata, ina tsaye ina kallon yadda suke bata maganin, sai kuka yarinyar ke yi. Suka goya ta, na ce ko za ta iya barci? Yanyala ta fara faɗin ko sun goya ta kanta ba tsayawa yake yi ba ai. Na ce haba dai, sai ku sa abu ku tare kanta bayan mana. Fatiha ce ta goya ta, na nuna mata yadda za ta tare kan, sai kan nata ya tsaya. Tana ɗan jijjiga ta har ta shiru, barci ya ɗan ɗauke ta. Na ce Allah ya sawwaƙa, na koma fat ɗina na shige. Bayan kamar rabin awa ta farka kuma kukanta muna ji har fat ɗina muka fito da su Momi falon muka same su. Nan ma mun yi mun yi ta ƙi shiru, Momi ta ce su kira uwar mana. Wai sun kira ta wayar baya shiga, sai Momi ta kira layin AA take faɗa mai abin da ke faruwa. Ya ce gashi nan tafe. Kafin ya zo yi ta gwada layin ta ana faɗin not reachable, sai ya kashe ya iso gidan ya same mu a kanta. Ya tambaya me ke samun ta ne, suka ce haka kawai suka ga ta fara kuka. Momi ta ce jikin nata ya yi zafi ma. Ya dago yana tambayar Yanyala ina Nafisa ta ce ne. Ta ce ta ce masa za ta nan ta dawo ta fita. Momi a shirya mu kai ta asibiti, ya ce a duba ta. Momi ta shiga ta fito tare da Yanyala suka tafi, likita ya ce zazzaɓi ne da kuma ƙarancin jini ke damunta. Take aka ba da gado, ran shi idan ya yi dubu ya ɓaci, sai gwada layinta yake faman yi baya zuwa. Shi ya dawo gida ɗaukar abin da za su buƙata a asibitin. Yana shigowa ya ce wa Fatiha bata dawo ba, ta ce a har lokacin bata dawo ba. Yake faɗa musu an ba yarinyar gado wai ba ta da jini a jikinta. Ta ce duk kwanan nan tunda suka dawo gida yarinyar bata cika lafiya ba sosai. Ga uwar bata zama, ko ma ta zauna ba nono take bata akan lokaci ba, sai ta ga dama. Ya shigo wurina yana faɗa min an ba yarinyar gado, muka yi mishi Allah ya sawwaƙe. Ya ɗauki abin da zai ɗauka ya bar gidan ran shi a ɓace. Tara ya shigo gidan ya ƙara tambaya, still bata dawo ba, ya fita ya kira waya. Ya fi a ƙirga bai samu layin nata ba har wannan lokacin. Har wannan lokacin. A tune da su Fatiha suka shirya zuwa asibitin don kai wasu Momi abinci, tunda har wannan lokacin ba su dawo gida ba. Shiru shiru har guraren 11:30 suka shigo, har lokacin ba Nafisa ba labarinta, ba a san inda ta tafi ba. Tun yana jin haushi har ya koma fargaba idan ba wani abu ba ne ya same ta can wurin baƙin yawonta, dan bai ɗauki wannan abin na kai sake ne ba. Inda Mommy ta sallah ta kira Hajiya Mama tana faɗa mata halin da ake ciki, ranta ya ɓaci sosai. Ta kira shi a waya ta yi mishi tas ranar. Sai ga Sa'ad na sun dawo mana da labarin har yanzu ba a ga Nafisa ba, kuma wayarta baya shiga idan an kira ta. Nan muka zauna jigum-jigum da mu a falo. Nafisa sun samu layi a wurin boka, hakan yasa suka bi sawun masu jiran su. Su gana da shi ɗin, sai biyar suka samu ganin bokan shirgegen mushriki da shi. Yana zaune daga shi sai lage baƙi zanin da ya yafa a jikin shi. Ta fara bayani ya dakatar da ita ya kora mata abin da ke tafe da su. Nafisa irin su take so dama, ta ce haka ne boka, shine muka zo wurinka idan da taimakon da za a bani. Boka na ƙi jinin in buɗe ido in ganta a gidan nan, ya ce kada ki damu, tunda kin zo nan za mu duba mu gani a cikin ƙarfin tsafin namu. Ya ɗan yi surkullen shi ya ɗago yana duban ta tare faɗin kai haba dai, gaskiya ne kina aiki kamar ba kya yi. Don wannan yarinyar ita ma a tsabibiyar kanta ce sosai. Nafisa ta ce haba, ni kam na sani idan ka ganta kamar ta Allah da ita, ni dama na san ba banza ta bar ni ba. Ya kaɗa kai ya ce a'a, ba yadda kike nufi ba ne. Ita irin masu baiwa ɗin nan ne, asiri baya saurin kama ta gaskiya. Ga kuma tana da riƙon addininta, da wuya a aika mata ya same ta gaskiya. Sai dai idan mun ce za mu mata aiki, ke ma akwai aiki a gabanki gaskiya, dai sai ki bar komai da ya shafi naki addinin. Za mu samu aiki ya kai gare ta. Kallon juna suka yi da Sabuwa, sai Sabuwa ta kaɗa mata kai. Nafisa ta juya gurin boka tana faɗin boka na amince da ko menene za ka faɗa min zan yi. Dan na tsani wannan yarinyar, na ƙi jinin in buɗe ido in ganta a gidan nan wallahi.
Ki kwantar da hankalinki tunda kin zo nan. Za ki ga aiki mai kyau sosai. Ta ce boka, ko nawa ne in dai buƙata zai biya zan baka. Sabuwa ta ce ko a kashe mana ita har yaran nata ko kuma a haukata ta tafi daji a manta da ita gaba ɗaya. Boka ya ce irinsu na faɗa miki ba a zuwa musu yadda kuke nufi ɗin nan. Domin aljanin da za mu tura ba zai samu aiwatar da aikin shi ba sai ya samu ba ta cikin ibada. Ko ba ta sallah, ga ta nan na gani tana yawan ambaton abin bautar ku ko da yaushe a bakinta, ga ta nan a nan gurin ina kallon ta, ya ce. Ya miƙa mata wani ruwa a ɗan wani roba fari na yogurt yana faɗin wannan ki yi ƙoƙari yau ɗin nan ki yayyafa inda kika san za ta fi daga ita har mijin idan kin samu washe gari sun taka. Ya yi wani irin da hannuwan shi alamun mun raba hanya kenan da AA ya ce ba sauran zaman lafiya a gare su, ƙarshe auren zai watse babu wanda zai tuhume ki. Sai wannan ya miƙa mata wani ɗan ƙullin ya ce za ki gina rami daidai bayan ɗakin ta ki binne a cikin rami ki kawo babban dutse ki toshe. A gurin za ta dinga jin gidan gabaki ɗaya ya fita ranta gabaki ɗaya sai ta bar shi ba shiri. Wannan kuma inda ake girki za ki saka, da zarar zafin wutar yana dukan shi ba ta da kwanciyar hankali a zuciyarta. Tsana da ganin baƙin mijin za ta ji. Idan kin yi hakan yau ba tare da samun akasi ba ina mai tabbatar miki ba za ta kai wata ɗaya a gidan nan ba komai tsananin ibadanta. Boka mun gode. Za ka ji daɗin aiki da mu sosai nan gaba. Dama ai rashin sanin wuri ne yasa baka gan mu ba da tuntuni mun zo ai. Sai dai ya matsalar mijin nata ki. Sai dai ya matsalar mijin nata ne kai. Kai ya kaɗa mata ya ce wannan gaskiya samun shi shi ma yanzu ba abu ne mai sauƙi gare mu ba don uwar shi tsaye take akan ɗanta. Kai har uban ma yana tsaye sosai akan yaran shi amma da za ki iya samo mana ɗan kwalin kan uwar shi da ƙasan ƙafarta akwai aiki da ƙasar ƙafarta akwai aikin da zan haɗa miki zai ci sosai kuwa. Sabuwa ta ce boka mun gode, in Allah ya so za ka ji ni nan ba da daɗewa ba. Nafisa ta ɓalle jaka ta fito da kuɗi masu yawa don jin daɗin abin da ya musu alƙawari ta bashi tare da faɗin sai sun jiyo. Sai lokacin da suka fito ne suka dubi lokaci hankalin Nafisa ya ɗan tashi don bata san gurin yana da nisa haka ba. Da ta ɗauko yanyala da 'yar aljanarta sun taho. Ta raya a ranta don haka take kiran Sadiya da shi. Garin Allah ya waye hankalin kowa a gidan a tashe yake tun 6 da wani abu ya bar gidan zuwa asibiti ya duba su. Inda ya samu jikin yarinyar ya ɗan yi sauƙi. Za a ƙara sa mata wani jinin na biyu. Ya ɗan daɗe tsaye yana kallonta yana mai jin wani iri har cikin ranshi sosai. Yusuf ne ya iso ya same shi a asibitin. Inda ya ɗan duba yarinyar kafin su fita zuwa police station su sanar da ɓacewar Nafisa ɗin. Dawowarsa asibitin ya yi daidai da isowa ta tare da Atina da Fatiha. Mun zo musu da abin karyawa inda nake jan motar da aka ban gift gidan su SJJ. Tsayawa ya da mamaki yana kallon yadda nake tuƙa motar cikin ƙwarancewa da iya tuƙin. Bai taɓa kawowa a ranshi ina driving ba. Da farko dan ban taɓa nuna mishi iyawata ba. Sai da muka fito daga motar na rufe muka nufo inda suke tsaye a cikin jimami tare da gaida su inda muke haɗa baki gurin tambayar an ko gano inda Nafisa ɗin take. Yusuf ne ya ba mu amsar cewa wallahi har yanzu shiru ba a ji komai ba game da ita. Har na fara tafiya na ce wai ba za a gwada tambayar wannan matar madam ɗin nan a ji ko ta san inda take ba ne? Eh ya ce wannan dabarar bai faɗo min ba sam wallahi. Dan shawara ne babba ya ce ma Yusuf su je su tambaya tana cikin asibitin ai. Suka nufi ɗakin da madam ɗin take kwance sun fara gaida ita da tambayar ya jiki ta ce da sauƙi sosai. Sai ta shiru Yusuf ya ce mun zo mu tambaye ki ne ko kina da masaniyar inda Nafisa ta shiga tun jiya da safe da ta fita ba a ganta ba har wannan lokaci. Ta ce cikin fargaba tun jiya fa? Ya ce ƙwarai. Sai ta yi ɗan shiru ido suka kafe ta da shi yadda take nazarin wani abu a kanta. Sai can ta ce a binciki Sabuwa idan ba sa tare. Dan jiya ta zo nan da safe duba ta ce suna sauri za su tafi wani guri tare da Sabuwa. Bata tsaya ba ta fita duk ko da nuna mata da na yin hakan kuskure ne. Wace ce Sabuwa? Eh ya katse madam da ta fara zuba cikin tsana. Ta ce wata aminiyar ta ne da ta yi wata aminiyar ta ce da ta yi Sabuwa tana zama unguwar Yanya ne.
Ki mana kwatance idan kina da layinta kuma ki bamu. Cikin rawar jiki ta ce ina da layinta sosai kuwa, bari in duba muku mu gani. Ta kira musu layin ya sa a wayar. Ta kira musu layin ya sa a waya tare da danna mai layin kira, sai dai amsa ɗaya ne kamar na wayar Nafisa ɗin da har time ɗin. Kallon juna suka yi da Yusuf ya ce ita ma not reachable kenan, wani abin dai yana faruwa da su duk yadda aka yi. Ƙara kwatancen gidan Sabuwa ta yi musu, suka juya suka wuce ba tare da mata godiya ba. Sai AA ne da ya juyo ce idan ana son ƙarin bayani za mu ƙara dawowa gurinki kuma. Wani irin takaici da baƙin ciki mai tattare da nadama ne ya rufe madan a lokaci ɗaya, har ƙwallon takaici suka zubo mata tana ƙiyasta wani abu a cikin ranta. Mun duba yarinyar shigowar likita ya sa ba mu wani daɗe a gurin ba. Ko da muka fito daga ɗakin motar CAA baya gurin, nake cewa da Sa'ad ne. Ai a nan ne madam ɗin take ko? Fatiha ta ce i, dan nan sun zo da dare sun gaida ita da ‘'yar uwarta. Muka sa kai zuwa ɗakin don mu duba ta, tana zaune da ganin idanuwanta ta yi kuka. Lokacin muka mata sallama tare da gaida ita. Da yi mata ya jiki, ta ce da sauƙi, tana mamaki a ranta. Me ya kawo mu asibitin wannan lokacin? Na ce ya kafar, da sauƙi dai ko? Ta ce da sauƙi, ta gode. Na buɗe jakata na ciro mata kuɗi na bata, babu na bata 10,000 sai ta fashe da kuka. Fatiya ce ta ce ba kuka zaki ba, ki yi tawakkali da Allah da ƙaddarar da ya jarabce ki da shi ai. Ta ce dole ne in kuka ‘yar nan, kuka dole ne gare ni ai. Wannan ‘yar ta min abin da ban zata ba. Gashi duk da abin da nake mata ta zo duba ni da zuciya ɗaya har da alherin ta gare ni haka. Ba komai na ce da zuciya ɗaya nake tare da kowanku ne. Na juya ta ce yanzu mai gidanku ya bar nan yana faɗa min Nafisa ta ɓata tun jiya ba a san inda take ba. Ni je jiya ta zo nan a gurguje. To ba abin alheri ba ne inda za su, ko da bata faɗa min ba na san wani kawai za su da na san wani gurin wani gun wani za su da Sabuwa, dan yanzu ita ce sabuwar aminiyarta. Mai yiwuwa ba sa ƙasan nan ko kuma wani abin ya same su a hanyar zuwa. Ba mu dai fatan hakan, amma ba a raba ɗayan biyu daga cikin wannan dai. Fatiha ta ce ƙauye kuma suka tafi me? Ta bar yarinyar ta jinjira a gida za ta tafi ƙauye ta bar ta, ta bar 'yar a gida. Madam ta ce ke dai Allah ya yafe mana kawai, ni yanzu na yi nadama, wannan karayar ya zame min kamar ishara ne a nan duniya. Idan mutum bai nufe ka da sharri ba ka ce kai za ka nufe shi, tun a nan duniya Allah ke nuna maka abinka, yanzu ba sai an je can ba. Yanzu kuɗin nan da yarinyar nan ta bani ya ƙara sa rayuwata a cikin nadama sosai wallahi. Muna bin ki da sharri kina saka mana da alheri. Murmushi ne na juya na fara tafiya, Altina ta biyo ni, Fatiha muka tsaya jira a cikin mota ta fito muka ɗauki hanyar gida. Cikin mu babu wanda ya iya magana tunda muka fara tafiya har tsawon wani lokaci kafin Atina ta kawar da shirin da faɗin ita wannan matar ta ga aya kenan a rayuwarta. Fatiha ta ce ainihin imaninsu ya cika min zuciya, mutane babu imani a tare da su, yanzu idan wani abu mummuna ya faru da su a hanyar me za su faɗa wa Allah akan hakan? Har suka gama maganar su ban sa musu bakin maganar ba, ni kaɗai na san abin da nake kiyastawa a raina. Wanda godiya nake wa Allah da bai min wannan halin na yawon bin bokaye da malamai ba, wanda ƙarshen shi nadama ne ke tare da mai wannan halin. AA kam zuwa ya sami gidan Sabuwa a rufe ya ƙara tayar mai da hankali, inda ya tambayi maƙwabta. Suka ce tun jiya rabonsu da ganin ta su ma a garin. Sun kuma tabbatar musu sun ga fitar su tare da Nafisa ɗin a yadda aka yi musu kwatancenta. Suka ce tabbas tare suka fita daga gidan. Bai shigo ba sai ƙarfe 4 na yamma ya shigo gidan a gajiye dan yayi wanka. Dan yayi wanka faɗi na ya fara shiga ko da wani labarin ya sani. Yadda ya shigo na kalle shi ina falo zaune ina shayar da yara nono ya shigo. Muna gaida shi muka fara tambayar shi an ganta ya jikin yarinya, ya ce har yanzu dai ba wani labarin su, sai dai maƙwabtan wannan ɗayar matar sun shaida musu sun gansu a safiyar jiya tare, wai za su tafi wani ƙauye ne. Yanzu dai an ba mu layin wata mu kira ta mu ji ko ta san inda suka je. Wayar ta yana ringin bata ɗauki wayar ba har yanzu. Na ce oh, wannan abun tashin hankalin da me ya kama haka ne. Za ki fita zuwa nesa ai sai ki faɗa wa mutane don gudun irin hakan ko? Aƙalla dai an san inda ka tafi. Atna ta ce ai yanzu wannan yarinyar ne abin tausayi wallahi, an raba ta da nono da ƙarfi da yaji haka gashi bata isa yayi ba ma.
Na wallahi ni ma abin da nake tunani kenan. Na ce Allah ya sa da duk inda take suna lafiya, shine fatan mu dai yanzu.
Dariya mai kama da yaƙe ya yi yana ɗagawa daga inda yake zaune kusa da ni ya ce, bari in ɗan watsa ma jikina ruwa in ji daɗi. Na ce, abinci fa? Ina ganin ko karyawa ba ka yi ba tun da ka fita gidan nan. Ya ce, lemo na sha ɗazun da na ji yunwa, bari in watsa ruwa in ci abincin da ko zan ji dama. Ya miƙe ya fice daga fat ɗin. Wannan matar akwai tsinanniya wallahi, sai da ta saka bawan Allah nan cikin wani hali tsakanin jiya da yau ɗin nan har ya faɗa. Na ce dole hankalin shi ya tashi ko don wannan yarinyar ƙarama da ke kwance a asibiti cikin wani hali. Ta ce dama ba son yarinyar take yi ba ai, kin ga idan ta mutu an huta ai. Amma ke Khadija, ni sai nake ganin kamar gudu ta yi yadda suke ma maza idan sun gama da shi. Sai dai kuma za ta gudu ta bar 'yan uwanta da yaranta haka. Dan idan za su gudu ai matar namiji suke yi, sai sun gama yaye komai na mutum sai su gudu su bar shi daga baya. Na ce Allah dai ya sa duk inda take tana lafiya. Sai Adna ta ce kai, wannan baki san takaici ba wallahi. Ban ga abin tausayi wurin wannan matar ba ne. Nafisa sun kamo hanya daga yamma ya yi musu inda suka ɗauki mota shata zuwa Abuja, tun ba su kai ko ina ba dare ya musu. Tafiya direba ke yi kamar an aike shi. Sai kwasarsu yake da uban gudu a daji. Tun suna firar bokan da suka je gurin shi har suka gaji suka yi shiru da bakinsu. Direba na ta faman tuƙin mota. Sun ɗan wuce Kaduna kaɗan suka hango haske a tsakiyar titin, direban su ne ya fara faɗin, yaushe aka fara cikin wurin nan? Sai ya rage gudu, bai kai ga ƙarasawa ba ya gane 'yan fashi ne a hanyar. Salatin da ya saka ne ya fargar da su abin da ke faruwa a titin. 'Yan fashin sun tare wani mota suna operation, sai suka hango motar su Nafisa tafe. Direba ya saurin yin kwana, garin juyawa sai motar tashi ta leƙa. Da sauri ya ce da su kowa ya yi ta kanshi. Ya fita ya zura daji da gudu, suka mara mai baya su ma a guje cikin dajin. Nan 'yan fashin suka fara motar da suka bari da bincike, suka kwashe duk abin da suka samu a cikin motar. Suka yi gaba. Su kuwa wurin gudu sun faɗi sun jijji ciwo a jiki, da ƙyar suka samu wani ɗan ƙauyen da suka bari a baya suka kwana a tsaye. Dan mutanen garin sun shige gidajensu kuwa. Sai washe gari mutane suka fito suka same su a gurin, ga mutanen da 'yan fashin suka tare hanyar motoci. An taru a gurin, wasu an kashe, wasu kuma sun jirkita. Ba su suka sami isa wurin motarsu ba sai da wani ya taimake su. Suna zuwa suka samu an musu ɗai-ɗai da kaya, duk an watsar da komai a daji. Tsananin firgicin da ta kwana a ciki yasa ta fita cikin hayyacinta. Ga gurin gudu ta goce a ƙafarta, haka dai suka samu aka taimaka musu aka kwaso su a garin Kaduna aka yi ɗan bincike. Ba su bar Kaduna ba sai 3 na rana, ko da suka iso Abuja lokacin yamma ya yi sosai. Gidan Sabuwa suka fara zuwa. Suka kitsa abin da Nafisa ɗin za ta faɗa a gida kafin ta wuce zuwa gida. Daidai AA ya fito yana magana da Yusuf da security ɗin gidan. Motar ya tsaya da ita. Kallon mamaki suka fara mata yadda ta koma ga baki ɗaya, ga jikinta ko ina ya kuje, tana tangaɗi tunda ta faro gidan gabanta yake faɗuwa. Ta masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.